Kenan mai unguwa, bayan wannan abubuwa da suka faru na hawan sallah da ba a yi ba, akwai kuma da gab da sallah da kuma ranar sallah. Akwai faɗace-faɗacen da suke ta faruwa a cikin Katsina, sai ake ganin kaman ana so a guga muku kashin kaji a matsayin ku na manya. Inda aka yi magana nan garin ta maganar abin da ya shafi ko a ce faɗa ko a ce misali daba. Allah ji kan Abu, yana cewa yaran nan mu suka ga muna yi a nan ƙofar gidanka muka yi wannan hirar da shi. Ya ce mu suka ga muna yi suke sha'awa abin, to kuma mu ne za mu iya maganin wannan abin, saboda ai mu muka san harkar. In aka ce yanzu ai maganar misali a nemi masu wannan harka a garin nan, dole a ɓangaren Kura za a ce za a sa Nura Mai Guzame, a ɓangaren Yada Kura za a ce za a sa Gwagwa, za a sa Durgu, za a sa Birga. Misali idan aka yi wani laifi a gari aka ce ƙauraye ne, tunda ba ku iya goge ma kanku wannan sunan, dole gwamnati ku za ta nema.
A ne na goge.
Misali.
Ni mahauci ne.
Misali, ai yadda ake hidi ko da ake rubuta, kamar kwanan nan Katsina Post sun yi wani posting kuma cewa ƙauraye, kuma su manyan, ko in ce ku manyan, ku ake alakantawa da abin. Wani mataki kuka ɗauka ko wace hanya kake ganin za ku iya bi don ku yi maganin wa'in matsalolin na faɗa faɗacen da yara ke yi, tunda ka ce dai mafi yawansu ba mafarauta ba ne, ɓarayi ne?
Zan baka amsa ka, amma zan bambance mafarauci da ɓarawo, ɗan daba da abin ganna.
Go ahead.
Mafarauci shine ke farauta daji. In faɗa ya kama kan nama a yi. Mafarauci shine wanda in gwamnati aka ce ga ƙura can ta taso, jami'an tsaro suna kira ire-iren mu a cikin toko a taho a je a kwantar da yan wuta. Mafarauci shine ke tsare daga inda iyakar unguwar shi take, duk wani azzalumi ɓata gari za a yanda za a da jama'a unguwa a kama a hidda shi. Shi kuma ɓarawo, ainihin ɓarawo, ɓarawo mai asiri, mai zuwa kana kwance zuwa tsame kai tattara komi ya tabi doke ka bai komi ba.
Ka kasa tashi.
To shine ɓarawo. Ya yi ma sata, bai taɓa ka, bai taɓa lafiyar ka ba, ya tafi, shine ɓarawo.
To ba mu labarin ɗan daba.
Ɗan daba shine ɗan zara wanda kana sana'a zai ce ba na alabu ɗare, yana zare mara ka bashi. Ka taɓa ganin na yi wannan al'adai? Na taɓa zuwa wajen wani mai sana'a ce in buɗe mai ido ya bani duk haɗin Katsina? Ban taɓa ba, neman na kaina nake. To su ne yan daba. A ɗan zara ƙarfi irin ruba, in ka cika kuri ana ma ya cika ma. Shi kuma ɗan hoshi, duk ɓarawon da ke zuwa yana sa makami ko sare ka ko sa ce buge ka, wallahi ɗan hoshi ne, saboda bai san in zai buga ba kana faɗuwa ka mutu. Wa'annan su ne yan fashi. To rashin bambance mu ne. Yanzu zan ma magana nan duka ba a yi sati 2 ba na suna ma aka rubuto CID.
Shine magana da nake yi ma su yaran da suke sare-sare, ita hukuma bata san su ba. In aka ce a nemo masu wannan harkar, ku ɗin nan dai da na lissafa ku ne za a nema. Kuma kai kana nan wurin sana'ar ka, za a buga maka waya ko da ba komi, a kai ka a ce a bata ma lokaci, ana so a ji wani labari daga gare ka ko ana so a bincike ka misali, kaga an bata maka lokaci. Haka duk sauran waɗannan mutanen da na kira sunan su, kowanne na da hidindimin da yake yi wanda suke gaban shi, wanda kamar da ka faɗi yanzu uwa ɗaya uba ɗaya, kusan duka kun koma tare, ba ku da lokacin yin wannan abubuwan da aka yi baya. To amma za a kira ku a ɓata muku lokaci, kuma ba komi ya ja ba, an ce gurbawa ya ja maki jiwa ɗana. Kana ganin akwai hanyar da za ku iya bi ku daƙile wannan matsalar in gwamnati ta ba ku dama ko masarauta ta ba ku dama?
Wannan duk mai sauƙi ne. Sai dai matsala ɗaya ce, hukuma. In dai an ce za a sa lamari san kai, yanzu wani ya biyo ta ban hoge ko ɗan siyasa ko ne ce a saki wani, ko wani mai kuɗi je ko da arziki a saki wani, abin da ka zata kenan. Ka fahimci magana? Dukkan matsalar ke jikin Katsina ba ta kai matsalar Kano ba. Ga ka can Kano akwai irin wannan abin. Wannan matsalar ba wani abu ne, duk unguwa mun san mutumin kirki wane, kasuwa suwaye masu kaza da kaza, a haƙƙi a musulunci a tattara su. Kamar za misali nan unguwa ta akwai su, to duk masu aikin laihin nan zan tattaro su, zan masu nasiha, in kwatanta masu. Sannan ita masarauta da gwamnati ita ce uwa tumbin giwa, sarki shine uba. Ya kamata wa'annan mutane a tattare su, a ji miye matsatsalin su, a taimake su. Idan aka taimake ka koma in halin, to in ni gwamna ne, na rantse ga Allah zan sa a rubuta ma shekara 15, kuma ba a je ka nan ana ka jihar Kano gidan yari kai ta zama can. Sai za a shekara 15 da kai da abokanka, wa'ansu duk wa'ansu sun bari, wa'ansu kuma sun zauna lafiya. Ko ba ka za ka iske rayuwa ta canza. To duka wannan ba wata matsala ba ce ba, rashin haɗo mu ne irin wa'annan ake mu kuɗin goro, ake mu dangwale ba.
Amma wannan matsala mai sauƙi ce. Zan gaya maka kama akwai Gwagwa, akwai Alƙaura, akwai Burga, akwai Nura Mai Guzame, akwai wannan Kura Kura, akwai su Ɗan Inugu, akwai su wannan Jagwa, ka gane?
Jagwa.
Akwai su Abu Makau, duk ga sunan a daidai ba dai cikin mutanen ma sai an tantance, a tantance, ba haka nan za a saka ba. In an samu tabo kada a saka, in an samu tabo jikinka kada a saka. To wannan abin in aka yi shi, Allah da za a bi kusurwa gabas da yamma, kudu da arewa, a tattaro wa'annan mutanen masu wannan ta'addancin. Kuma masu ta'addancin nan ba wanda taka bakin labi ko bar garin su, iyakar shi kun su ƴan unguwar suke matsamawa.
Kana ganin kenan kafin ku yi maganin abin za ku fara ɗaukar mataki na yi masu nasiha, ku tara su, ku gaya musu?
To ai Daman ba a zalunta ne, ba wai za a yi zaman za ka zalunci mutum kai tsaye ba ne ba, a fara ta haƙƙin su. Ai ita gwamnati uwa ce, kuma duka wannan abin ka bincika shi talauci ne. Kamar ni ga ma koya matashi ke kama sana'a yau ban da kitsan wani rigar wancan da bala'i na sa rigar da yake sa na sa ta kasa Ba sana'a, shi kuma ga hanyar da yake samun kuɗi, kai kuma sai ka bi ka ce ta nan kake son ka samu.
Kuma kila ba sana'a.
Ya za a rayuwa ta haka? Ko ba gaskiya ba? Yawa. To wannan abin aka bi su a nan matakan, insha mu Allahu rabbi, wallahi za a zauna lafiya. Amma sai an tsaya tsakani ga Allah. In son samu ne, ko masarauta ko gwamnati samu waje ta gina ma wa'annan mutane wa'an za a dinga bi sako sako Duk kowace unguwa a ɗaɗɗauko mutane.
irin wannan abubuwan.
Kai ko da kai ba maruci, in dai zarumi ne cikin unguwa kana da amfani, a jawo ka, ya za a samu duk matsalolin fili wannan a daɗe ta.
A baka haƙƙin ka na wannan area ta.
Na wannan area. To kaga in aka yi ta haƙƙin mutum an zauna lafiya. To insha mu Allahu rabu, kuma dukkan wannan abin da ke gani, wannan matsalolin wallahi kalilan ne, an san su.
Yanzu an san su kuma an san yadda za a yi da su kake gani?
Yo ake biyo waya daga Lagos a zo a ɗauki mutum.
Haka.
Eh, sai mutane sun kashe mutane, mai gadi na neman abinci ya baɗiya an kashe shi. Yanzu kamar Nura Fashion ɗin da aka kashe ɗa bakwai, malam mutum na gadi ya sha kora su, an kashe su ba a yi komi ba. Ya za a zauna lafiya?
Mai unguwa, akwai maganganun da ake yi cewa kamar yadda kai magana cewa akwai ƙarancin shugabanci a Katsina, to kusan ka ce matsaltsalin Kano sun yi na Katsina, amma kuma su suna da shugabanci, saboda kusan kamar jiya mun je wasa gidan Ƙaura Rababici, abin da ya ban mamaki kuma ya burge ni, rumfa ce aka sanya, irin rumfa ta plastic, aka sanya kujeru, sarakan dawan suka shiga suka zanna ciki, sauran duk yaran su kowa ya zagaye fili, iya wanda aka mai kiɗa kaɗai zai shigo tsakiya. Kuma koda da abin shaye-shaye a hannun mutum, idan mai gidan shi ya juya ya yi mashi magana, za ka ga yana sauraron shi. To sai kuma ake wasu raɗe-raɗe a cikin gari cewa ai su manyan na Katsina abin da yake taka rawar gani wurin su, idan misali wani ɓangare yana masa hidima, to ko da ko ma ya aka juya aka kaɗa aka raya, za a goyi bayan wancan ɓangaren, ba za a goyi bayan ɓangaren inda bai hidima ba. Me za ka ce game da wannan magana?
To mu nan matsalar mu ɗaya ce, kamar rashin akwai haɗin kai. Me haɗin kai? Ai an zauna lafiya, ba a faɗa.
Faɗa na.
Sai dai wani tsiraru da ke tasowa suke tada wannan abin, sai a yi muku jimla. An ƙi tantancewa wancan ya zauna lafiya, wa'in bai zauna lafiya ba. To amma da an tashi cin fuska, wanda ya zama lahiya shi ake nema a ci mai huska, ko wanda ke kare al'umma shi ake nema a ci mai huska. Ka fahimci magana? To kuma mu nan da kake ganin nan Katsina, babban matsalar su can Kano, duk mafaraucin su kamar ire-iren mu, ba ka ganin mu haka wallahi. Wallahi riƙe ake da mu. Duk riƙe ake da mu. To mu kuma nan Katsina kyaman mu ake.
Me za ake kyamar ku?
Kyaman mu, an mu kuɗin goro. An ƙi tantance wa'in mutumin kirki ne, wa'in mutumin banza ne.
To wani mataki su shugabanni na Katsina suka ɗauka, kamar ku yanzu da kuke jagoranta abin da, wani mataki kuka ɗauka don ku tsarkake kanku a bayyi maku yan kyamar da ake maku?
To
Tunda yaran dai suke guga muku kashin kaji, sadda kuka yi faɗa babu waya a lokacin, kowa ya san ranar da ake yin faɗa, ko dai a haɗu goman azumi, ko a haɗu jajibirin sallah, ko a haɗu ran hawan sallah, ko wani abu, duk dai ranakun haɗa specific rana ce, kowa ya santa, zai shirya a hito, su wani za su zo wuri kaza, to bari mu je mu tare su, ko sun hito wuri kaza, bari mu je su tare mu. Kaga wannan haɗa ne buɗaɗɗe kuka yi, kuma kowa ya san abokin haɗan shi, kuma wa'annan abokan haɗan naku kowa yanzu kun koma uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Kamar yadda na sani, kamar yadda kai magana, Da yawa wa'annan unguwannin da ka lissafa, babu inda baka je wurin biki ba. Da yawa wa'annan unguwannin babu inda ba su zo nan ƙofar gidanka wurin biki ba. Kaga shi da an zanna lahiya kenan. Ku manyan ba ku faɗa, amma kuma su yaran da suke sha'awar abin kuma suna goga maku kashin kaji. Ita kuma gwamnati ta kasa tantance shin wa'in yaran yaran ku ne? Eh, ya ba yaran ku ba ne? A'a, kawai ana maku kuɗin goro. Wace hanya kake ganin za ku bi don ɗaukar wa'annan yaran mataki?
Malam.